أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda a bayanin da ya gabata na yi alƙawarin insha Allahu zan yi bayani akan maganin sanyi. To alhamdulillah, Allah ya nufa ga bayanin nan zan ba da shi. Ga duk wanda Allah ya jarabta da matsala ta sanyin mara, mace ko namiji, kamar wanda sanyi ya haifar mar da matsala ta ƙanƙancewar gaba ko fitar ƙuraje ko ƙaiƙayin matse-matse ko saurin kawowa ko ɗaukewar sha'awa, ko macen da take fama da matsala ta fitar farin ruwa ko ƙuraje a gaba ko ɗaukewar sha'awa ko ƙarancin ni'ima, ko wacce gabanta yake bushewa yake tsattsagewa sanadiyyar sanyin mara. To insha Allah wannan fa'ida idan aka haɗa aka yi amfani da ita za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Abubuwan da ake buƙata domin haɗa wannan fa'ida abu biyu ne. Abu na farko shi ne za a nemo zogale, ɗanyen zogale. Sannan abu na biyu shi ne za a nemo albasa. Yanda za a haɗa wannan fa'ida shi ne da farko za a samo zogale iya kunnuwan, za a nemo shi da ɗan dama haka ba sosai ba, sannan za a samo albasa madaidaiciya sai a raba ta biyu, sai a ɗau ɓari ɗaya a yanka ƙanana, sai a haɗa da wannan zogale a sa ruwa kofi 3 sai a tafasa sosai. Idan ya tafasa za a sauke sai a bari ya huce sannan a tace, a zuba a wani mazubi a ajiye. Za a riƙa shan kofi ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ɗaya da daddare. Za a riƙa maimaita haka har tsawon sati 2. To insha Allahu mace ko namiji wanda yake fama da matsala ta sanyin mara, in Allah ya yarda idan aka yi amfani da wannan fa'ida tsawon sati 2 za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu ikon bautarsa da lafiyan da ya ara mana. Sannan ‘yan uwa kar a manta idan an amfana ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan masu son shiga group namu akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.